أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, bayan gaisuwa ta addinin musulunci, a gaisuwa ‘yan aljanna, gaisuwa da addini ya umarni da ita, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kuma muna tare da wani shiri cikin jerin gwanon shirurruka da muke kawo muku na ɗabi'u. Wannan ɗabi'u, kamar da muka ce, mun yi magana akan ɗabi'un kirki, yau kuma a yanzu muna cikin bayani akan munanan ɗabi'u, wal iyazu billah. Allah ya tsare ni, ya tsare ka, ya tsare ki, ya tsare dukkan jama'an musulmi da wannan mugayen ɗabi'u. Wannan mugayen ɗabi'u ko munanan ɗabi'u, ɗabi'u wanda ba su da kyau, waɗanda muka ji mafi yawansu kaba'ir zunub ne, wato manya-manyan zunubai. Ya ‘yan uwa musulmi, wannan ɗabi'a da muka zo muku da ita babbar ɗabi'a ce, ko kuma muninta ya yi yawa, wadda sanadiyyar ta mutum sai kai tsaye sai ta kai mutum wuta. Wanda yake da wannan ɗabi'a, kai tsaye sai Allah ya ƙi karɓa aikin bawa saboda wannan mummunan ɗabi'a. Wannan ɗabi'a ta kai har kusan shirka da Ubangiji. Ina fatan kun gane wannan ɗabi'a. Wannan ɗabi'a ita ce riya. Me ake ce ma riya? Riya, kamar da malamai suka ce, shi ne mutum ya yi ƙoƙarin yin aiki domin mutane su gani su yaba mashi. Akwai as-sum'a, wanda wani nau'i ne na riya, wanda shi kuma mutum ya yi aiki domin mutane su ji. Ar-riya'u daga gani ne, yura'i, alladhina yura'una nas, domin mutane su gani. Shi kuma as-sum'a domin mutane su ji. Kuma duka ma'ana ne, a ji, a yaba mashi, a ce wane yana da ƙoƙari, yana kaza, yana kaza. ‘Yan uwa, riya mummunar ɗabi'a ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ayoyi daban-daban ya tsawatar, ya yi kira da hani akan barin wannan mummunar ɗabi'a. Cikin Suratul Ma'un muna jin Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Ra'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin." Bone ya tabbata ga masu sallah, allazina hum an salatihim sahun, wanda suke rafkana, ba su yin sallah cikin tsayayyen lokacinta yadda Allah ya ce a yi ta. Allazina an salatihim sahun, allazina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un, wanda suna yin riya, wanda ko aiki suka yi suna ƙoƙarin a ji, a gani, a yaba musu. Yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Faman kana yu'minu billahi, man kana yarju liqa'a rabbih", duk wanda ya kasance yana ƙauna da fata ta haɗuwa da ubangijin shi, falyamal amalan saliha, yayi aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada shi haɗa kowa ibada ubangijin shi da komai. Riya, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma sahabban shi, mafi abin da nake ji muku tsoro, abin da nake ji muku tsoro, ga wata ma ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na fi muku jin tsoron shi fiye da Masihud Dajjal. Wanda Masihud Dajjal Annabi ya gaya mana tun lokacin da Allah halicci duniya har zuwa ƙarshe ba a yi wata musiba ba da tashin hankali wanda ya kai irin fitina ta Masihu Dajjal. To Annabi yake cewa abin da na fi muku jin tsoro fiye da ma fitinin Masihu Dajjal ita ce riya. Wannan riya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙaramar shirka ce. Na'am, ƙaramar shirka ce. Me ake ce ma shirka? Shine ka yi aiki ka haɗa Allah tarayya wannan aiki da wani. To ƙaramar shirka ce a riya. Don haka ƙaramar shirka ce wadda tana iya kai mutum zuwa ga wuta. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito hadisi wanda ake ce ma hadisul qudusi. Allah madaukakin sarki yake cewa ana aghna shuraka'i an shirk, faman amila amalan ashraka fihi ma iya ghairu taraktuhu wa shirka. Ni na wadatu da a haɗa ni a yi wani aiki a haɗa ni da wani. Duk wanda ya yi wani aiki ya haɗa ni da wani, Ubangiji Allah ya ce sai in bar shi da shi da aikin shi da wanda yake shirka, ni ba ni buƙata. Allahu akbar, Allah bai buƙata. Bakka da shirka shi. Shine a ranar alƙiyama Allah Maɗaukakin sarki ke gaya mana waɗanda suka yi riya, suka yi aiki domin a gani a yaba musu, za a ce ku je inda waɗannan da kuke riya kuke son su yaba muku, ku je ku gan shi, za ku samu wani aiki gare su, za su biya ku? Ba za su biya ba, ko su ta kansu suke. Jama'a, me na riya? Me na sai wani ya gani in ba sharrin shaiɗan ba? Dan shi ne cikin sharuɗa shuruɗu qabulil amal akwai al-ikhlas, tsarkake niyya. Mutum ya tsarkake niyyar shi don Allah, komai za ka yi, ka yi shi don Allah. In ka yi sallah ba ka yi don Allah ba, Allah baya so. Zakka ba ka yi don Allah ba, Allah baya so. Azumi ba ka yi don Allah ba, Allah baya so. Qiyamul layl ba ka yi don Allah ba, Allah baya so. Sadaka ba ka yi don Allah ba, Allah baya so. Duk waɗannan ayyuka idan mutum ya yi su ba don Allah ba, Allah baya so. Dan shi ne cikin sharuɗa na karɓar aiki shine ka yi don Allah, ka yi ikhlasi don Allah. Sharaɗi na biyu shine mutaba'a, ka yi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa haka Allah yake son a yi aiki. Don haka jama'a, ita wannan riya kamar da muka ce tana ɓata aiki, bal ma tana rusa shi kamar ba a yi ba. Mutum Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana waɗanda suka yi shirka ranar alƙiyama za su zo suna zaton cewa suna da aiki mai yawa wanda ƙila zai iya shigar da su aljanna. Faja'alnahu haba'an mansura. Allah ce sai mu sanya shi kamar yadda ka san ana sheƙe shinkafa ko hatsi ko dawa, ana sheƙewa abin shi bi iska kawai. Aikin ya bi iska, Allah baya so. Jama'a musulmi, riya ba ta da gwani fa. Me yasa nace ba ta da gwani? Ana iya samun riya wajen malamai, ana iya samun wajen masu kuɗi, wajen talakawa, wajen ɗalibai, wajen kowa da ka sani, sai wanda Allah ya tsiratar. Don haka riya ba ta da gwani, kai dai Allahumma sallim sallim. Amma ka yi ƙoƙari ka ga ka yi maganin wannan mummunan ɗabi'a. Abin da yasa na ce ba ta da gwani, tana iya shiga wajen aikin malami. In wa'azi yake yi ya ga cewa a lalle yana son a ji, a yaba mashi, yana da ƙoƙari, ya yi karatu nan, ya yi karatu nan, riya ta shiga. Mai kuɗi yana son a yaba mashi, ai yana kyauta, yana sadaka, ya kai wa'innan hajji, ya kai wannan umra, ya ɗauki nauyin wa'innan karatu, bai san shaiɗan ne yake wasa da shi ba. Don haka har bayan Allah sai wanda Allah ya tseratar. Haka Cikin magabata wani ke cewa babban abin da ni yi kokowa da shi shine zuciyata ta ƙoƙarin in ga cewa duk abin da zan yi ya zamo don Allah. Haka jama'a, riya ko ina tana iya shiga wajen aiki na ƙwarai. Dan shi ne saboda kyautata aiki da Allah yana son ikhlasi yake cewa mafificiyar kyauta. Ga wani hadisi cikin waɗanda mutum bakwai waɗanda Allah zai sa cikin inuwa shi ranar da ba wata inuwa sai inuwa shi, shine mutumin da ya yi sadaka hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Hagun shi, hannun shi na hagu bai san abin da damar shi ta ba da ba. Wato saboda tsananin ɓoyewa mutum ka ƙyafaci mutum ka miƙa mishi kai ka wuce, ka yi don Allah. Ba irin yanzu da shaiɗan yana wasa da ƙwaƙwalenmu ba. Hajji ne mutum ya je ko umra ce Allah ya ba mutum arzikin zuwa, ya ɗauko waya. Ka gashi sunan Amina, ga su a nan Ka'aba, ai musu addu'a. Wace addu'a za a yi maka? Shaiɗan yana wasa da kai. Ka samu taimako na jama'a, an zo kayan mobilizing ɗin mutane a taimaka ma bayan Allah, amma ka ɗauko su kana wadi ga bidiyo, kana ɓata aikinka. Wallahi shaiɗan ne ke wasa da kai. Yes, mutum zai iya cewa zai iya wannan ƙoƙarin ta hanyar da wataƙila ka zaburar da wasu, a gwado mutane suna cikin buƙata domin wasu su taimaka musu, to wannan Allah yana amfani da niyyarka. In lalle haka ne cikin zuciyarka, Allah ya sani. In kuma riya ne domin a sani, a ga ƙoƙarinka, a ga me naka, Allah ya sani. Shi ne alimul gaibi. Don haka kai dai ka yi iyakacin ƙoƙarinka ka ga wannan mugunyar ɗabi'a ka fice ta. Uwa musulmi, akwai hanyoyi da ake iya gano kai in kana son kai testing ɗin kanka, ka gano shin kai aikin nan da kake yi don Allah ne kake yi ko kuma akwai wani rabo na shaiɗan, akwai wani kaso na shaiɗan. Duk lokacin da ka yi aiki ka ga cewa lokacin da mutane suke yaba ma, lokacin da mutane suka saka maka ido, lokacin da kake cikin jama'a kake jin ƙarfin kai wannan aiki, to tabbata shaiɗan yana wasa da kai. Kuma lokacin da ka ga ‘yan ba idon mutane na jin kasala, kana jin nauyi, ba ka iya aikin, tabbata ayyukanka akwai riya a ciki, wal iyazu billah. Dan shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Kyautatawa shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Idan kuma baka yi wannan ba, to ka sani shi fa Allah yana ganin ka. To don haka ya zama ka kyautata aikinka, kai dai Allah ne manufarka. Idan mutane sun gani, oho, in ma ba su gani ba, oho, kai ba su dame ka ba. Shi ne akwai ƙissoshi da yawa na magabata game da al'amarin riya. Cikin magabata an hikayanto akwai wani shekara da shekaru ya zauna da matar shi, wasu su ce shekara 30, wasu 40, kai dai har ya koma ga Ubangiji. Wannan matar tashi bata san yana azumi na taɗawu'i ba na lada. Zai tashi za ta sa mashi abinci, ya je kasuwa. Lokacin da yake azumi, siyamu Dawud ya kai, in yau ya yi gobe ya aje. Lokacin da yake azumi ya sadaka da abinci, ya dawo da kayan abinci kamar ya ci, kuma bai dawowa sai lokacin da rana ta faɗi. Haka suke da matar shi. Matar shi fa, matar shi jama'a bata sani ba, shekara da shekaru yana azumi na nafila. Amma wani wala'alla jahilci, wala'alla riya ɗin, yana cewa ai shi yanzu ya shekara 30 yana azumin Litinin da Alhamis. Wal iyazu billah. Wa kake wa? Allah kake wa. Allah ya sani, ba sai ka faɗa ba. Ya ɗauki nauyin wani, ya ɗauki nauyin wani, a kada ka yi. Shaiɗan ne ke wasa da kai. Don haka ‘yan uwa, wannan shine ma'auni da za ka auna ayyukanka, da za ka yi test ɗin kanka, ka sanya kanka a ma'auni ka gano shin cewa kana yi don Allah ko ba ka yi don Allah. Lokacin da mutane suke kallon ka, kana jin ƙarfi ka yi, da in kuma babu idon mutane kana jin kasala ba za ka iya yi ba. Haka ta nan za ka iya gano aikinka fi sabilillahi ne kake ko kuma fi sabilin shaiɗan, wal iyazu billah. Za mu tafi ba sai na kawo mana yadda mutum hanyoyin da zai bi da taimakon Allah sai ya maganin wannan mugunyar ɗabi'a. Na ɗaya shine a duk lokacin da wannan al'amari ya zo maka, ka ƙarfafar da muraƙaba, tarayya ta Ubangiji, ka san cewa Allah yana ganin ka. Ka san cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ke ba da lada ba mutane ba. Idan ka yi wannan, to sai ya zama ba ka kallon kowa sai Ubangiji. Ka kyautata niyyarka, wannan sai ya taimake ka ga maganin wannan ɗabi'a. Fatar Allah ya tsare mu da wannan mugunyar ɗabi'a da sauran mugayen ɗabi'u. Sai mun haɗu haɗuwa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.